الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, wadda gashi a yau cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da kyautarsa ga bayinsa ya ba mu daman amsa wannan kira ta wa'azi da yake na farko matakin jiha, ya rikide ya dawo wa'azi na ƙasa a wannan jiha ta Adamawa, a wannan ƙaramar hukuma ta Mayo Belwa, a wannan gari na Mayo Belwa, a wannan dare na Lahadi, daren 30 ga watan 1, watan Almuharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1444, wanda ya dace da daren 28 ga watan 8, miladiya 2022. Muna Allah godiya bisa wannan ni'ima, muna kuma roƙonsa ya sanya mana albarka a wannan zama. Malumanmu da suka karantar da mu, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Mu da muka saurari wa'azuzuka, Allah ta'ala ya ba mu ikon amfani da shi, domin dama maluma na cewa mal ilmu illa al'amalu bihi. Ilimi bai da wata kima, bai da wani amfani sai in an yi aiki da shi. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya ba mu daman aiki da shi. ‘Yan uwa musulmai, wajibi ne mu so ƙasan da muke rayuwa cikinta, mu ƙaunashe ta, mu girmama ta, mu daraja ta, duk waɗansu hanyoyi na alkhairai mu jawo mata. Dukkan abubuwan da za su kawo sharri mu yi iya iyawar mu wajen tunkuɗe mata. Maluma suna ganin ƙaunar ƙasa, son ƙasa, kishin ƙasa wajibi ne. Wajibi ne ga mazauna ƙasa ɗin. Saboda haka wannan shine maudu'in da za mu yi tsokaci a kai, insha Allahu ta'ala. Idan ka sami littafin Tariku Makka na Imamul Azraki, an sami ruwaya daga Imamu Ibn Shihab Az-Zuhri, ya ba mu labarin wata hadisa da ta afku A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai Asil Algifari, ya taho garin Madina bayan manzon Allah ya yi hijira ya koma garin Madina. Kamin nan a saukar da ayar hijabi, yana zuwa sai ya shiga wajen matayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana shiga sai ya shiga wajen Aisha radiyallahu anha. Yana isa wajenta, ita Aisha ta ga lallai ga mutumin Makka ya taho Madina, sai hankalinta ya tashi, tunanin garin Makka da yadda suka baro garin Makka, da yadda suke ƙaunar Makka, da yadda suke son Makka. A wata ruwaya aka ce ba su ko gaisa ba, sai ta tambaye shi, ta ce masa, "Ya Asil, kaifa ahitta Makka? Ya kai Asil, yaya ka baro Makka? Yaya Makka take?" Ta soma tambayarsa. Asil ya ɗauki labari ya soma bata, hankalinta ya tashi. Ta ce masa, "Asil, ka haƙura, ka bari haka, ka bar wannan labarin, ka tsai da shi haka, amma ka zauna, kada ka bar nan inda kake sai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho ya same ka." Asil Algifari yana zaune sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Annabi yana shiga, faƙala lahu, Annabi yana ganin Asil Algifari ya ga lallai ga mutumin Makka ya taho yana nan a gidansa. Aka ce manzon Allah ko gaisuwa bai sami daman su yi da Asil ba. Annabi ya ce masa, "Ya Asil, kaifa ahitta Makka? Ya kai Asil, yaya ka bar garin Makka? Yaya Makka take?" Nan ma dai kamar yadda ya yi da Aisha, ya kama baiwa Annabi labarin Makka, yadda shiyayin Makka suke, yadda ƙwazazzabin Makka suke tafiya, yadda lambatu ɗin Makka yake shika da ruwa, ruwa ya wuce ya bar yashi da sauransu. Yayi ta baiwa Annabi labarin yadda Makka take. Manzon Allah sai ya ce masa, "Kai Asil, wannan labarin ka batta haka, ya ise ka wannan labarin, hasbuk, ka daina wannan labarin haka," in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Asil Algifari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Za ka bakanta mini rai, ya kai Asil, za ka bakanta mini, labarin nan ya tsaya haka." Don yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunan garinsa Makka, yake ƙaunan mahaifarsa, yake ji da wannan guri. Sa'annan an sami ruwaya daga Imamul Bukhari da Muslim, sa'ad da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soma ganin mala'ika da hankalinsa ya tashi, ya dawo ya baiwa matarsa Khadija labari cewa ga abin da ya gani. Khadija ta kai manzon Allah wajen Waraka bin Naufal, suka ba shi labarin ga abin da ya faru. A sa'ad da Waraka bin Naufal yake wa Annabi bayanan abin da za su afku da shi a garin Makka, na cewa Ƙuraishawa za su ƙaryata shi, za su ƙi bin addininsa, za su muzanta masa, za su muzanta wa sahabbansa, za su tsananta masa. Manzon Allah na sauraron shi. Amma inda hankalin manzon Allah ya tashi sai sa'ad da Waraka bin Naufal ya ce masa, "Quraish, ina ma da zan kasance sa'ad da Quraishawa za su kore ka a garin Makka." Nan ne hankalin manzon Allah ya tashi har yayi motsin rai. Ya ce, "A mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni a garin Makka?" Duk labarin da ya bashi a baya yana ji, amma da ya iso cewa za a fidda shi garin Makka, hankalin manzon Allah sai ya tashi har yayi tambaya, yayi motsin rai. Ya ce, "Ashe yanzu za su fidda ni garin Makka, za su kore ni?" Al'imamu Suhaili, Allah ta'ala shi ƙara masa rahama, yake cewa a wannan labari na ruwayan Sahihul Bukhari da Muslim, labarin Waraka bin Naufal da ya afku tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dubi duk bayanan da Waraka ya gaya wa Annabi, Annabi yana sauraronsa. Amma sa'ad da Waraka ya she masa, "Ina ma da zai rayuwa za ta kai ni radda za su kore ka a garin Makka in taimaka maka," Annabi sai she, "Awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni a garin Makka, za su fidda ni garin Makka?" Annabi yayi mamaki, hankalinsa ya tashi. Saboda haka wannan nassi, waɗannan nassoshi da nassoshin da suke kama da su suna nuna wa al'umma ƙaunan inda suke. Maluma suna maganin cewa bayan addininka, bayan ƙaunan da za ka yi wa addininka, To lallai ƙauna da ke biye da shi shine ƙauna da za ka yi wa mahallin da kake, ƙasarka, inda kake rayuwa. Domin idan baka da inda za ka rayu, addinin ma ba za ka sami daman yinsa ba. Kana addininka ne a inda kake rayuwa, kake bautawa Allah, kake kaɗaita Allah, kake ibada, kake sadar da zumunta, kake sallolin farilla, kai sallar nafila, kai azumin farilla, kai azumin nafila, ka karanta Qur'ani, kai tasbihi, kai tamjidi, kai tahmidi, kana yin sa ne fa a inda kake rayuwa. Idan babu mahallin da za ka rayu, babu ma inda za ka bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa maluma suke ganin cewa bayan ƙaunan da za ka yi ma addininka fa, sai ƙaunar ƙasarka, ƙaunar jiharka, ƙaunar ƙaramar hukumarka, ƙaunar garinka, ƙaunar unguwarka, ƙaunar jama'arka, in ji maluma. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Ya kai ga tsananin yadda manzon Allah ke ƙaunan garinsa, annabi addu'a yayi, yake cewa: "Allahumma habbib ilainal Madina", ya Allah ka sa mana ƙaunan garin Madina. Tunda yanzu sun baro Makka sun dawo garin Madina, to manzon Allah sai yayi bayani, yana addu'a, yana gaya wa Allah cewa: "Ya Allah, ka so yadda mu, ka sa mana ƙaunan garin Madina kamar yadda ka sa mana ƙaunar Makka, ko fiye da haka, ko ma fiye da haka." Ashe ma kenan wannan na gwada mana cewa akwai buƙatan ma ka yi addu'a Allah Ta'ala ya baka daman ƙaunan inda kake, Allah ya sa ka ƙaunashi inda yake. Maluma na ganin cewa matsalolin da muke fuskanta wajen shugabanni da muke tafe da su a yanzu, akwai rashin ƙaunan ƙasansu, akwai rashin ƙaunan mutanen ƙasansu. Da suna ƙaunar ƙasansu, suna ƙaunar mutanen ƙasansu, da ba yadda za a yi su ga al'umma na halaka, al'umma na gigita, al'umma na cikin bala'i da musiba, su kasa yin abin da ya kamata su yi. Akwai rashin ƙaunan ƙasa, akwai rashin kishin ƙasa, akwai rashin ƙaunan al'umman ƙasa, akwai rashin kishin al'umman ƙasa a cikin zukatansu. Da ashe suna kishin ƙasansu, suna kishin al'ummansu, suna kishin jama'arsu, suna kishin mahallolinsu, suna kishin jama'an da suke tare da su, ba yadda za a yi su bari ana wa al'umma irin wannan shin kashi. Ya zama ba ku da kwanciyar hankali a gida, ba ku da kwanciyar hankali a dawa. Kuma suna nan suna gani, sun zuba ido, su ke riƙe da madafan iko. Allah ya ba su wannan dama don su tsare muku hankulanku, su tsare muku lafiyanku, su tsare muku addininku, amma sun kasa, sun gagara. Don saboda ba sa ƙaunan ƙasarsu, ba sa ƙaunan jama'ar ƙasarsu, ba sa kishin ƙasansu, ba sa kishin jama'ar ƙasansu. Imamu Zahabi, Allah Ta'ala shi ƙara masa rahama, yana ƙirga ababen da manzon Allah yake ƙauna yake so. Wasu daga cikinsu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu Aisha, annabi yana son matarsa Aisha, wa yuhibbu abaha, yana son mahaifinta, wa yuhibbu Usama, annabi yana ƙaunan Usama, wa yuhibbu sibtaihi, annabi yana ƙaunan jikokin sannan guda biyu, Alhassan da Husaini, wa yuhibbul halwa, annabi yana son kayan zaƙi, kayan marmari, wal asal, annabi yana son zuma, wa yuhibbu jabala Uhudin, annabi yana son dutsen Uhudu. Yace wa yuhibbu waɗanahu, annabi yana son ƙasansa, annabi na son garinsa, in ji Imamu Zahabi. Sai maluma suka ce inna ma aghla ma yamliku almar'u ba'da dinihi huwa alwadan. Ai mafi tsadan cikin ababen tsada da bawa ya mallaka, da ɗan adam ya mallaka ma bayan addininsa fa shine alwadan, shine mahallinsa, ƙasansa, garinsa, inda yake zaune, inda yake rayuwa. Duk abin da ka mallaka mafi tsada bayan addininka wallahi shine inda kake zaune, inda kake rayuwa, inda kake zaune. Domin nan ka sani, nan aka san ka, nan kake bautawa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hatta dabbobi, hatta kifayen da ke cikin ruwa, hatta tsuntsaye suna ƙaunan mahallinsu. Kifi zai tafiya kilometers da yawa a cikin ruwa, amma zai tattara ya dawo inda ya saba zama ya zauna. Tsuntsu za su je kiwo wuri mai nisa kilometers da yawa, amma za su dawo mahallinsu inda suke, a nan suke rayuwa, ba su barin gurare. Kenan wannan na gwada ma lallai ƙaunar ƙasa, son ƙasa, Son inda mutum yake rayuwa wajibi ne a rayuwar ɗan adam. Dole ne mu tsaya mu ƙaunaci ƙasanmu don saboda mu amfanar da al'ummanmu, mu amfanar da mazauna ƙasan, mu amfanar da ƙasan, mu kula da ƙasan, mu yi abin da ya kamata. Allah ya kawo mu ne saboda mu raya wannan duniya, mu raya ta da ibada. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu, babban malaminmu Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, akwai baitoshin da ya yi tun 2011 ya yi su, yana nasiha ga waɗanda madafan ikon ƙasa yake hannayensu, yana nuna maka yadda ƙasa take da ƙimarta. Za mu dubi waɗansu sashi na waɗannan baitoshi da ya yi don saboda nunawa waɗanda suke da madafan iko a hannayensu akwai aiki a kansu. Nasiha ya yi musu. Daga cikin baitotin ya soma su da baiti biyu na farko da muka ɗauko, ya ce: "Baladi ilaika tahiyyati wa nidali, ya mauɗini ya mafkharal ajyali. Baladi ujilluka ayyima ijlali, antal arinu hasanatul ashbali." Kaga nan yana yabon garinsa. Da wannan baitoshin ya buɗe wannan kasida da yayi akan nuna ma ƙimar ƙasa da kuma darajanta. Har dai inda yake cewa: "Waɗani taqaddam wantahadna wal ula, inna taqadduma min simatil ali, kun muntijal alati muktari'an laha, waffir liqaumika qimatal ijlali, a'daka rabbuka kulla shay'in nafi'in, tahtajuhu al buldanu duna tagali, fika al ma'adinu bi ikhtilafi junusiha, nafṭun wa ghazun duna ma ishkali, fahamun nuhasun summa masun fiddatun, zahabun wa tilkum jawharul amwali." Yake cewa, ya ke ƙasata, ki yunƙura ki tashi, ki tashi ki yunƙura ta wajen neman ɗaukaka. Lallai ci gaba yana daga cikin alamomin mutanen kirki masu neman ɗaukaka. Ya ce ke ƙasata, ki kasance kina ainihin kawo wa al'ummanki al'amura na cin gaba, kina ƙirƙiro musu ababen rayuwa na ci gaba, ki shikawa al'ummanki ƙima na ɗaukaka da kuma daraja. Yana cewa Ubangijinka ya baka kai wannan ƙasa kowane abu mai amfani, a'daka rabbuka kulla shay'in nafi'in. Yace tahtajuhul buldanu duna taghali, abunda ƙasashe suke buƙata duk Allah ya tattara miki ya baki su ke ƙasa ta Najeriya, ba tare da wani wahala ba. Domin akwai ma'adinai tare da sabawan jinsosin ma'adinan, akwai abubuwa na irin su zinari, su azurfa, su kuza, duwatsu masu tsada, kai duk wani nau'in arzikin da ƙasa take nema, ƙasashen duniya ke nema, Allah ya ba wa Najeriya. Amma kuma matsalar da aka samu shine sai aka samu rashin jagoranci na gari, shi yasa ake shan wahala. Ku dubi ƙasashen duniya da dama, suna rayuwa ne da wani kalan nau'i ɗaya da muke da shi na arziki a ƙasa, shi suke da shi, amma suna rayuwa cikin walwala da nishaɗi da jin daɗi. Mu kuma ga nau'ukan arzikin gaba ɗaya Allah ya ba mu su, amma kuma ka dubi yadda talakawa suke rayuwa a Najeriya. Har dai inda dokta yake cewa: "Hadhaka wad'uka ya azizi laitani fahimal wulatu mata'ibal atfali, fahimal wulatu bi annahum bisulukihim qad haddamu hulmal baqa'il ghali, qad haddamuhu wa qatta'uhu awsalu, wa janaw alayhi bi aqbahil af'ali, bi khiyanatin wa bi rishwatin wa tahayulin wa fununi kulli raza'ilil a'mali, khana al-amanatu julluhum wa tafarraqu fi nahbi sarwati zalikal mifdali." Har inda dokta yake cewa: "Hazaka wad'uka ya azizi laitani." Yace wannan fa shine siffar ƙasar Najeriya, wannan arziki da muka ambata da ma'adinai da dukiyoyi, filayen noma, duwatsu masu tsada, zinari, azurfa, kuza, wane ne, ba abun da Allah ya ba mu, dabbobi, kayan noma kala-kala, iri-iri, kowanne Allah Ta'ala ya ba mu shi a ƙasar Najeriya, ba abun da ba mu da shi. Yace laitani, kaitona, fahimal wulatu mata'ibal atfali, ina ma da shugabanni tun fahimci wahalhalu da ake fama da ita, ina ma da shugabanni sun gane ana cikin wahala da bala'i da musiba. Yace fahimal wulatu bi annahum bisulukihim, ina ma da shugabanninmu irin su senatoshi, reps reps, 'yan majalisun ƙasa, 'yan majalisun jiha, ina ma da gwamnoni, ina ma da ciyamomi, ina ma da manya-manyan masu riƙe madafan iko da za su gane irin halin da ake ciki da irin wannan yanayin nasu, su gane cewa qad haddamu hulmal baqa'il ghali, sun riga sun take, sun ɓarar, sun takura al'umma a irin wannan rayuwa da suke ciki, a irin wannan tsarin nasu.
Ka dubi tsari da suke ciki, madafan iko na hannayensu, arzikin ƙasa na hannayensu, iko na hannayensu, amma sun gagara taimakawa talakan Najeriya, sun gagara yin komai. Sun zuba ido suna ganin kowa, suna ganin komai, al'amura sun lalace, ba tsaro, yunwa na kashe mutane, gidaje da dama an daina girki uku, gidaje da yawa an daina girki sau uku, safe, rana, yamma, gidaje da dama an daina yi. Aurarraki da yawa sun mutu saboda bala'i da wahala da talauci. Aurarraki na ta mutuwa. Ka zanna ka ga an sake yara ƙanana wadda suke ƙasa da shekaru 20 20 ba lissafi. Me ya jawo? Talauci da bala'i da musiba. Suna ji suna gani, akwai abun da za su iya yi sun ƙi. Iko na hannayensu, Allah ya ba su dama, ya ba su iko, ya ba ƙasa arziki, ya ba su dama kan arzikin ƙasa, sun gagara su yi wa talakawa abun da ya kamata. Sun take talakawa, sun takura su. Sai ce qad haddamu wa qaddawul awsal, sun ainihin rusa abubuwa, sun yayyanke abubuwa gaba ɗaya. Wa janau alaihi bi aqbahil af'ali, suka ainihin yin miyagun ayyuka, maimakon kyakkyawan aiki suka yi mugun aiki, maimakon kyakkyawan lissafi suka yi mummunan lissafi, akasi. Duk inda abu mai kyau ya kamata su ajiye, sai su juya shi akasinsa. Da mai suka zalunci ƙasa? Sai ya lissafa: bi kiyanatin wa bi rishwatin wa tahayulin wa fununi kulli raza'ilil amali. Sun zalunci mutanen ƙasa da kiyana da cin amana, sun ci amanar ƙasa. Sannan wa bi rishwatin, ga cin hanci, sun bar hanci, cin hanci yayi yawa. Wa tahayulin, ga dabarbaru da suke ta yi wadda suke cutar da al'umma. Kai, wa fununi kulli raza'il, dukkan wani aiki na kaskanci da zai komar da ƙasa baya, ya komar da al'umma baya, shi suke ta yi. Ba wani abun da suke yin banda wannan. Yace kanal amanatu julluhum, yace aksarin waɗanda suke kan madafan iko sun ci amanar ƙasa, shi yasa ƙasa take wargaje, al'amura ba sa tafiya daidai. Wa tafarraqu fi nabi sarwati zalika mibdali, suka rarraba wannan dukiyan ƙasa, suka raba ta tsakaninsu. Sai kaga mutum ɗaya yana riƙe da abun da jiha guda za ta amfana da shi. Ina zai kai dukiyar? Me zai yi da shi? Wa ya ajiye? Wa ya tara? A ina zai je da dukiyar? Suka raba tsakaninsu, suka bar talakawa cikin wahala da bala'i da musiba. Saboda haka, ƴan uwa musulmai da shugabanni wadda aka ba madafan iko, wadda suke da iko, wallahi kowa ya gyara, don saboda haƙƙin talakawa yana wuyayensu, haƙƙin talakawa na kansu, wajibi ne. Mu kuma talakawa mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah, don saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cusa tausayinmu a cikin zukatan waɗannan jagorori. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwada mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon tabbata a kanta, ya kuma gwada mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon kaushe mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.